الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya sare mana haɗuwa wannan masallaci, wato babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, wannan safiya ta Alhamis, 28 ga watan Safar, shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma shine 14 ga watan tara a shekara ta 2023 a lissafin miladiya. Za mu tashi a darasinmu na 163 a karatun littafin matanin Ar-Risala na Malam Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Har yanzu muna babin azumi ko babun fi siyam. Za mu tashi ne ce wa man safara safaran tuqsaru fihi salat, duk wanda ya yi tafiya, tafiyar da ake yin ƙasarun sallah a cikinta, falahu an yuftira, to yana da dama ya aje azumi, ya sha ruwa, ma'ana ya zama ba azumi yake. Wa illam tanalhu daruratu, ko da wata larura ta tafiya, wata damuwa, wata cuta, wata wahala bata naƙasa shi ba, haka kawai tafiyar dai, in dai tafiyar ta kai tafiyar da za a yi mata kaso. Kuma na san wannan, kun san wannan babiti din, wato ka'idar da malamai suka sanya, saɓanin da ke cikinta tsakanin jumhurin malamai da kuma wasu daga cikin, wato dai manyan malamai su ma wanda ba daga cikin jumhur ma. An ce jumhur ina nufin al'a'immatul arba'a, musamman Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya musamman. Akwai kaulin Hanafiya su ma a ciki. Ishtiratin masafa, sharɗanta duk wanda zai yi sallar ƙasar to ya zama nisan tafiyar ta kai wani adadi na musamman, sannan suka saba a kanta mil 48 ko kuma da muka sani ne. Mun karanta wannan ai matsalar da faɗinta lokacin da muka karanta Iziya, in ba ku manta ba. Yau to wannan ita ce a babin azumi, shi ma sai ta shigo. Allah Maɗaukaki ya ce: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Safar aka yi itlaki, aka faɗi safar, an ce duk wanda ba shi da lafiya ko yake kan halin tafiya, to in ya sha ruwa a cikin azuminsa, to abin da zai yi, ya lissafa adadin da ya sha ruwan nan a cikin watan Ramadana bai azumi ba, sai ya rama su a wasu kwanakin daban ba na Ramadana, wato bayan azumin Ramadana ya wuce sai kuma ya rama. Inda ai kun san dai abin da ake nufi, duk da za mu dawo yau saboda wani sababin mu sake wani zance a kanta wannan aya. Don haka tunda an faɗi marar lafiya, kuma an faɗi mai halin tafiya, kuma aka kawo zancen fa'iddatun min ayyamin ukhra, ashe ana zancen tafiya. To amma tunda tafiya kawai aka ambata, Tun da dama asalin a mazhabar Malikiya yadda yake tafiya shine sai ya cika waɗancan sharuɗa, to sai aka kawo a halin sallah da aka yi magana a baya, to a halin azumi ma haka ne, ba kowace tafiya ba ce sai tafiyar da ta kai munzalin ƙasar. Kuma dai na san kun san saɓanin, kamar da na ambata, na malamai da a tsakaninsu, tsakanin jumhur da wasu malaman daban, su Shekul Islam Ibn Taimiyya, su Ibn Hazmin, kuma dai malaman hadithi a wannan babin, zahabu mazhab adam ishtirati almasafa, sun tafi zuwa ga mazhabar rashin sharɗanta wannan masafa. Suka ga cewa abin da za a sharɗanta kawai shine mutlaqus safar, in dai sunansa safar to shikenan za a yi ƙasar, to tunda za a yi ƙasar kuma za a iya aje azumi. To kun ga nan ya ce wa in lam tanalhu daruratu, ko da wata larura bata shafi mutum ba saboda wato tafiyar nan tasa, ma'ana ko tafiyar ba mai wahala ba ce. Da haka mutum ko da a cikin jirgi ne, aka je jirgi a nutse kake, ga AC ga waye, a kawo ma abinci ma ka ci ka sha, ko ba haka ba, ba wata wahala ce, duk da dai yana da tasa tsarabar kuma babba ce, kawai dai Allah sa kar ta taso, amma ita ta taso kuma ta'adi take babba. Amma dai ma'ana tafiya ce mai sauƙi. Don haka dai zabitin da yake magana a nan shine ko da babu wahala a tafiyar, to in dai mutum ya yi tafiyar, to amma kamar da na ambata a mazhabar jumhurin malamai al'aimatul arba'a shine sai an samu wannan masafa, sai ta kai wannan masafa, kuma da sauran sharuɗa ne na cewa kar ya zama a cikin tafiyar ta saban Allah ce, duk wannan. Haka idan ya zama ba a samu waɗannan conditions ɗin ba su cika ba, to babu aje azumi, ballantana mutum ya rama daga baya. An gane wannan matsala? Amma yawa sai ce wa alaihi alqada, amma kuma akwai ramuko a kansa. Wannan kuma sanannen abu ne, don shine mafadin fa'iddatu min ayyamin ukhra, ma'ana kenan fa yaqdi adad al-ayyam allati aftara fiha min ayyamin ukhra. Idan watan Ramadana ya wuce, sai ya lissafa adadin kwanakin da ya tafiyar a cikin su wanda bai azumi ba, sai ya sha ruwa, ai sai ya rama. To wannan matsalar akwai abubuwan da ya kamata a fahimta a cikinta, kamar yadda Alƙadi Abu Wahab al-Baghdadi a cikin sharhinsa na wannan bigire ya kawo wasu maganganu, na ga fa'idarsu da amfaninsu, za mu bi ta kansu, saboda a cikinsu za ka ƙara fahimtar mahangar mazhabar Malikiya ta ishtiratin waɗannan abubuwa, kamar yadda za mu zo mu ji. Na farko, Malam Qadi Abdul Wahab abin da yake cewa bayan ya kawo wannan juz'iyya, wa man safara safaran tuqsaru fihi salatu falahu an yuftira wa in lam tanalhu daruratun wa alayhi alqada. Yace qala al-qadi Abu Muhammad Abdul Wahab ibn Ali rahimahullah: i'lam anna al-kalam fi hadhihi al-mas'ala min wujuh. Cewa magana akan wannan mas'ala za a fahimce ta ta fuskoki da yawa. Na farko ya ce ahaduha annal musafira, ya fito mana da wasu ka'idoji ne don mu fahimci wannan matsalar sosai. Yace na farko annal musafira, shi matafiyi, mukhayyarun bayna as-sawmi wal fitr, an ba shi zaɓi ko dai ya azumi ko ya aje azumi, ko in dai tafiya ta taso masa a watan Ramadan. Ala anna alaihi alqada, tare da cewa akwai ramuko a kansa idan aftara, in dai har ya zaɓe ya sha ruwa. An fahimci abin, ma'ana so yake dawo da mu asalin abu, asalin matsalar shi ne, shin idan kana tafiya ɗin wajibi ne ka sha ruwa ko kana da zaɓin ba za ka sha ba? An ga kana da zaɓin za ka iya sha ko za ka iya ajiyewa. Ma'ana cewar da Allah Maɗaukaki, faman kana minkum maridan aw ala safari fa iddatun min ayyamin ukhra, akwai wani abu Za ka sansani ka fahimci tilascin in dai za ka yi tafiya ka aje azumi? Ai babu ko? To abin da alƙali yake so mu hararo ke na farko, akwai zaɓi, zaɓin yin azumi ko kuma aje azumi tare da ƙara'i. Wasani, abu na biyu, annahu idza sama sahha sawmu, inda matafiyi zai zaɓi azumin zai yi tare da tafiyar, to azuminsa ya inganta. Bakar a ɓata masa azumi a ce a dan me kai azumi alhali kuwa an ce fa man kana minkum maridan aw ala safari ko walam yalzamu qada. In ko yayi azumi, to bai lazimci cewa ya rama wannan ranar batun da ya azumce ta a cikin watan Ramadan. Dama ana zancen ramko ne idan an sha ruwa, to shi bai sha ba. Kun gane wannan abu biyu ke. والثالث, ya ce abu na uku, anna as-sawma lahu afdalu min al-fitr, cewa yin azumin yafi. Wannan shine juz'iyyar da ba mu karanta ba ko, inda ya ce was-sawmu ahabbu ilayna, to ita ya hararo was-sawmu. Yawa Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya karasa zance, ya ce was-sawmu ahabbu ilayna, mu dai a wurin mutum ya azumin yafi yana halin tafiya, saboda me? Ya sauke wa kansa, ya sauƙaƙe wa kansa shan wato maganar ramuko daga baya. Warrabi'u, mas'ala ta ba ku mas'ala ba, abin fahimta na huɗu daga wannan zance, sai ce warrabi'u anna hadha takhyira, cewa wannan zaɓin da aka baiwa matafiyi mu'allaqun bi ba'd al-asfar duna ba'd, yana da alaƙa ne da wasu tafiyoyin banda wasu, ma'ana ba kowace tafiya ce wannan hukunci yake zuwa kanta. Wa huwa ma yustabahu fihi al-qasr, shine tafiyar da ƙasarun sallah ya halatta a cikin ta, to wannan tafiyar ita za a ɗauko a yi amfani da ita a nan, tunda ya san an ambaci wancan. Ya ce wa huwa arba'atu burdin fi fama zada, shine tafiyar mil 48 kamar yadda da kuma ko abin da ya haura, domin burdi ɗaya shine wato mil 12, shine burdi ɗaya. Ana cewa barid, barid kai ba burdi ba, jam'in shine burd, wato burdi huɗu shine mil 12 sau huɗu, shine mil 48, mil irin na Larabawa ba na Bature ba. In za akwai bambanci, ina jin da ba kuma ta ba mun karanta wannan a baya, shine kilomita 70 da wani abu da biyar ko makamancin haka, da shida. To wannan matsala, wannan shi abin da Malam Alƙadi Abdul Wahab zai tattauna a wannan matsalar, sai da ya dogon rubutu, dogon zancen da ba sai mun iya bin sa ba, kawai don fa'ida ne na karanto wannan ka'idojin. Kowace matsala sai da ya bi ta. Matsalar farko ya tattauna akan shin mai azumi an ba shi zaɓi in yana halin tafiya, ko kuwa tilas ne in yana halin tafiya sai ya aje azumi. Akwai masu ganin in dai har za ka yi tafiya kawai, to tun da dai za ka yi ƙasar, to kawai dole ka aje azumi. To wannan kamar musamman da yan zahiriya suna, wasu daga cikin suna faɗin wannan. Amma in muka bi za mu ji nassoshin da malam ya kawo mana a nan. Yanzu misali ya ce fa amma al-kalamu fi annahu mukhayyarun bayna al-iftar was-siyam falidalalati fadalalatu ala dhalika, abin da zai nuna mana wannan qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah madauki da ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safar fa iddatu min ayyamin ukhra. Duk wanda ya ke halarci watan Ramadana ya shigo, falyasumhu, to umarni ne ya azumce shi watan Ramadana. Wa man kana maridan, wanda kuwa yake ba shi da lafiya, Min ayyamin ukhra. To malam ya ce ma'anar fa'iddatu, ma'ana zalika fa aftara fa'iddatu. Ai mun taɓa wannan zancen ko abin da malamai suke faɗa shine zaka kaddara wannan faɗin fa aftara ɗin. Kun gane siyakin zancen? Ma'ana wa man kana maridan aw ala safarin, duk wanda ke ba yake halin rashin lafiya ko akan halin tafiya, fa aftara, kuma sai ya sha ruwa. An gane? Yawwa, fa aftara, wannan fa'un ta fa'iddatun jawabin fa aftara ne. An fahimta? Yawwa, ba fa aftara ne wancan jawabin ba na farko, jawabin biyu. Wa man kana, kun ga abin an yi amfani da ismu shart, jumla ce shartiyya. Wa man kana maridan, duk wanda ba shi da lafiya, au ala safarin, to ana buƙatar fa'un da jawabi. To jawabin a cikin wani muƙaddar ne, fa aftara shine na farko. Yawwa, in ya sha ruwa fa'iddatu. To wannan fa'iddatu jawabin sharaɗi ne na wannan jumlar da aka ƙaddara fa aftara. Ita kuma fa aftara jawabin sharaɗin wa man kana maridan. An gane? In ka karanto su a wannan siyaƙin za ka fahimci abin sosai. Kuma wannan shine zai nuna maka cewa ashe mai azumi, ko in ce matafiyi, mukhayyaru. Kuma abin da yake so ya establishing, ya tabbatar kenan a nan, cewa in mutum matafiyi ne a watan Ramadana, to yana da zaɓin ko ya azumin ko ya aje. Ba wai tilas ne dan kana tafiya sai ka sha ruwa ba. Fa in aka ce ku dama wa man kana maridan aw ala safarin fa aftara, to fa in lam yuftir fa wa sama. Kun gano wannan? Ashe kenan ta'alluqin wannan hukuncin na fa'iddatun min ayyamin ukhra, wato yayi qada'i a wasu kwanakin daban ba na Ramadan ba, innama idza kana aftara fi ayyami safari. Insha Allah kuna gane. Ma'ana yana zuwa ne idan mutum ya sha ruwa a kwanakin azuminsa, a kwanakin tafiyarsa. Idan ko a kwanakin tafiyar ya zaɓi cewa ba zai sha ruwan ba, ya yi azuminsa, to shi kenan wannan fa'iddatu ba ta taso ba. Insha Allah an fahimta. To shine ma sai ƙara mana da abin da zai ƙara fito da abin sosai, sai ya ce ka ƙaulihi, kamar faɗin Allah Maɗaukaki ne da yake cewa anidrib bi asakal bahr fanfalaqa. Wannan fanfalakan kamar fa'aftaran nan ne. Kun ga a can ta fito. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah maɗauki ba shi umarni, anidrib bi asakal hajar, ka ɗau wannan sanda naka ka bugi dutse, ka bugi abin nan, na'am, albahar. Anidrib bi asaka albahar, ka ɗora sandanka ka bugi teku, ka sa sandan a cikin teku ka buga haka. Me ya faru? Fanfalaka, sai ruwan ya rabe. To wannan fanfalakan kun ga jawabi ne nan, uzhira, an bayyanar da shi ya fito. To irin wannan jawabin ne akwai shi, amma shi lam yuzhar bal kana mustatiran, an saka yashi a faɗin wa man kana maridan aw ala safarin, to shi ma mene? Fa aftara. Kamar yadda aka ce fanfalaka ɗin nan ita ta bayyana, to a can fa aftara ne, amma lam takun zahira, ba a bayyana ta. Ban sani kun gane insha Allah. Sai ce ma'ana fa daraba fanfalaqa, tunda umarni aka bashi fa daraba fanfalaqa, ma'ana kenan shi ma akwai mustatirun fa daraba. Eh, da ma'ana akwai irin yadda aka yi istari kai a can, to shi ma nan an ɓoye. Ma'ana a nidrib bi asaka al-bahr fa daraba fanfalaqa. Ma'ana wannan fanfalaka jawabi ne na wannan fadaraban wanda yake mustatir, kamar yadda a nan shi ma fa'aftaran mustatir ne, sai ya zama fa'iddatu min ayyamin. Ya bayyana kiyasi? Kiyasi zan ce ko kafa hujja ne da wata ayar da take nuna Irin wannan ma'ana ce wa ka qaulihi, haka nan faɗin Allah maɗaukaki da yake cewa faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, ya ce ma'anahu fa halaqa. Shi ma haka ake kaddarawa, fa halaqa fa fidyatun. Da haka yaushe fidyar za ta zo? Fa halaqa. Idan fa kana ala ra'sihi adan, duk wanda ya zama a kansa akwai wata cuta, kwarkwata. Mun san kissar Ka'ab ibn Ujra ko a aikin haji, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da ya samu kwarkwata akan sai ce je aski. To kaga nan ba a faɗi askin ba, sai aka ce fa halaka, sai me? Fa fidyatu. Don haka fa fidyatu jawabi ne na wani jawabin mustatir. Ni ban sani ko kuna gane ba. Ana fahimta? Yau. Abu ɗaya da yake so ya nuna mana shine a irin yadda a wannan ayoyi an suturce jawabin da wata fa'un ɗin, ana ƙaddara wata jumla a tsakani, sannan kuma wannan jawabin da ya bayyana na wancan mustatir ɗin ne. To haka nan yadda aka faɗi a wancan babin, to a nan ma zancen azumi haka ne. Wa man kana maridan aw ala safarin fa aftara fa iddatun min ayyamin ukhra. Me fa ma'anar fa aftara? A ina take kaddara ta zaɓi? Don dan ya tabbatar mana cewa wannan ayar tana ifadar takhyiri, ba haka kawai ba. Insha Allah bayyana. Bayan nan sai ya ce yau sai ce fa ulzima jami'u man shahida shahr, ko in ce fa alzama, ai Allah ta'ala, Allah maɗauki ya lazimtawa duk mutumin da ya halarci watan Ramadana, ma'ana yake halarci watan Ramadana ya an ya suma ya azumce shi. Waja'ala lil musafiri an yuftirahu, ko shi kuma matafi an ba shi dama ya sha ruwa, wa ya qadiyahu, kuma ya rama daga baya. Wannan an ya bayyana insha Allah. Sai ce warawa Malik, kuma al-Imam Malik ya rawaito an Humayd at-Tawil an Anas ibn Malik, daga Humayd at-Tawil daga Anas ibn Malik qala. Me yake so ya tabbatar mana a nan? Abinda ya ambata cewa matafi mai zaɓi ne, an ba shi zaɓi, ba tilas ne ya sha ruwa ba. Wannan abin da ke so ya tabbatar kenan, cewa ba tilas ne ya sha ruwa ba, zai iya zaɓar cewa ya azumi. Dalilin haka daga hadisi, tunda mun ji ga aya, sai ce qala daga Anas, Anas bin Malik ya ce safarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan. Kun gani kuru faminna man sama, a cikin mu akwai wanda ya azumi. Tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suna azumi, wa minna man afṭara, wasu kuma akwai waɗanda suka sha ruwa. Shikenan, wannan hujjar ita ce babban babban dalili. Ana tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi yana cikin su yana gari, wasu suna azumi, wasu ba sa azumi. Kaga ko idan babu wannan zaɓin a sha ruwa ko a ajiye, amma ko a yi azumi, da ba za a faɗi wannan zancen ba, zai yiwu ba a zamanin manzon Allah sallallahu tafiya tare da shi kuma ya zama cewa a wato an samu mutane sun rabu gida biyu, ba kuma rabuwar kai ba, a'a, wajen zaɓin ne, saboda shari'a ce ta ba da zaɓin, wasu suka yi azumi, wasu ba su yi ba. Wa minna man aftara falam ya'ib as-sa'ima 'ala al-muftir. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aibanta wato mai azumi ba akan mai shan ruwa, wala al-muftir ala sa'im, haka nan kuma bai aibanta wannan akan wannan ba. Ma'ana babu wanda ya aibanta, wanda ya zaɓi ya azumi ya zaɓi ya azumi. In ko ya azumi akwai fa'iddatu min ayyamin ukhra, babu wata taso ba. Wanda kuma ya zaɓi ya sha ruwa, to shine fa'iddatu min ayyamin ukhra za ta yi aiki a kansa. Ashe kenan wannan fassarar ta wa man kana maridan aw ala safarin, a qaddara fa'iddatu, sannan a ce abin a kaddara fa afqara, sannan fa'iddatu, wannan tana da dalilinta a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina jin yanzu kun fahimci inda matsalar ta. To waɗannan matsalolin fahimtar su daga wannan asalin yadda za ka fahimci abin da za ka gina fatawa a kansa ko Fahimta yana da muhimmanci a wannan babin, kuma ta nan za ka fahimci mahangar cewa lallai akwai wannan ikhtiyari. Ya ƙara cewa warwa Maliku an Hisham ibn Urwa an abihi an Aishata أن حمزة بن عمرو الأسلمي قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أصوم في السفر؟ حمزة الأسلمي ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin na yi azumi a halin tafiya? Wa kana kathira siyami, shi da ma mai yawan azumi ne shi Hamza, tun ne mai yawan azumi. Nan mai yawan azumi ana nufin azumin nafila ko? Yau fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir. In ka so kai azumi, in ka so ka aji. Kuma wannan shi ma ya ƙara ƙarfafa wannan dalili. Malik ya rawaito wannan Muwatta wa min tariqihi al-Bukhari, kuma ta hanyar Maliku al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Ma'ana yana nan a Sahih al-Bukhari kuma da riwayar Malik, kamar yadda Malik shi kuma yana nan hadisin a Muwatta ya rawaito shi. Ana fahimtar abu? Yace wa li'anna al-fitra fi as-safar rukhsatu, kuma saboda ajiye azumi a sha ruwa a halin tafiya rukhsatu, rangwame ne. Wal mutarakhisu bil khiyar, shi ko wanda aka baiwa rangwame yana da zaɓi, tunda maganar rangwame ne, da abin da aka ce rangwame sauƙi aka baka, in ka ɗauki saukin to shikenan hukuncin da ya shafi wanda ya ɗauki sauƙin nan ya ajiye farilla to sai ya kama mutum, ma'ana ramuko. An fahimta? In kuma bai ɗauki sauƙin ba shikenan, ya ce in sha'a tarakhasa, in ya so ya ɗauki wannan rangwame ya aiki da shi, wa in sha'a raja'a ila al-asli, in kuma ya so ya koma zuwa asali. Me asali? Imtithalu amri llahi bi an yasuma fi Ramadan, shine wato ya yi da'a ga umarnin Allah cewa a yi azumi a watan Ramadan. Mun gane wannan matsalar? Ina ita kaɗai za mu tsaya yanzu a kai, kasancewar dama abinda ya kasa matsaloli huɗu ya ce, kuma kowanne sai ya tattauna. Kun ga duka akan fa sharhin iya wannan magana, amma fito mana da wannan gwalagwalan ma'anoni da za su nuna mana asalin matsala. Kuma wannan yana daga cikin abin da ba wai nufi na kullum sai mun karanta wannan sharhin ba, dan zai ƙara tsawaita mana lokaci, amma dai nuna mana yadda za mu riƙa fahimtar kuma mu ƙara gane mahangar malamai a inda suka saba. Ba ko ina za ka zo don ka ɗauki wani ra'ayi sai ka ce sauran shirme ne ba, a'a, akwai mahangarsa kuma akwai dalilinsa. An fahimta insha Allah. Da haka dai muna kan wannan abin da ya ambata, babu rikici a kansa. Wa man safa, mu maimaita ko? Wa man safara safaran tuqsaru fihi salatu, duk wanda yayi tafiya, tafiyar da ake kasarun sallah a irin wannan tafiyar, falahu an yuftira. Falahu, mun ga wannan kalmar falahu din ta nuna wannan magana ikhtiyar, yana da hali, ma'ana rukhisa lahu, an yi masa rangwame, an yuftira, ya sha ruwa. Wa in lam tanalhu daruratun, koda bai samu wata damuwa, wata cuta, wata larura, rashin lafiya bata taso masa ba sakamakon wato yin azumi. Wa alaihi alqada, kuma zai rama wannan azumi. Wasawmu ahabbu ilaina, amma yin azumin shi yafi a wurin. Sai mu tashi kan matsala ta gaba, wa man safara aqalla min arba'ati burudin ko? Insha Allah zaman gaba sai mu tashi kan wannan din bi idnillahi ta'ala. Nasallallahu tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wa amalan salihan. Allah ya arzuta mu da ilimi mai amfani da kuma aiki nagari. Allah ya ba mu tawfiki, ya dora mu akan tafarki madaidaici har ƙarshen rayuwarmu. Muna roƙon Allah ya yassare mana dukkan abin da ya dame mu. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ke zaune a wannan wuri da duk mai sauraron mu, Allah ka yassare mana, ka yassare masa damuwarsa. Allah ka taimake shi, ka fidda shi daga abin da ya dame shi. Allah ka sauƙaƙa masa abin da ya ƙuntata a gare shi. Allah ka buɗaɗa masa abin da ya tsuke masa. Ya Allah, muna roƙonka Daga wannan hali da al'umma take ciki, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar, Allah kuma ka taimake shugabanninmu akan dukkan abin da zai zama sababi na sauƙaƙar halin da al'umma take ciki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة